Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa, muna maku barka da yau, kuma muna maku barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Kamar yadda kuka sani, a kodayaushe wannan gida mai tarin albarka yana ƙoƙarin fito maku da manya-manyan asraru da surruka waɗanda za a ci gaba da aikatawa domin biyan buƙatu insha Allahu. Kamar yadda kuka gani, a wannan gida mai tarin albarka yana buƙatar wanda duk ya ga wannan videos nashi ya taimaka ya rinƙa yi ma 'yan uwa like and share, saboda wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba shi kuma Allah ya kai mashi shi. Kamar yadda kuke gani, wannan wani babban sirri ne da muka ɗauko shi muka bayar da shi domin manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa, wanda duk wanda ya jarraba wannan sirri insha Allahu to zai ga abin ban mamaki. Sannan kuma shi wannan sirri ba a nan kaɗai ya tsaya ba, akwai yadda za ka yi amfani da shi idan wata budurwarka ko matanka wadda kake so za ka aura tana yi maka rawar kai, to insha Allahu akwai yadda za ka yi aiki da shi, shi ma insha Allahu wannan mata dole sai ta so ka, kuma insha Allahu sai ka aure ta. Kamar yadda kuke gani, idan kai ɗan kasuwa ne Allah ya jarabce ka da rashin ciniki ko rashin kwastomomi, to insha Allahu ga yanda za ka aikata wannan aiki. Shi wannan aiki da kuke gani, za ka samu farin takarda, sai ka samu tawadarka, sai ka rubuta wannan sirri kamar yadda kuke ganin shi a haka. Idan ka rubuta wannan sirri kamar yadda yake a tsakiya, za ka ga inda aka sa buƙata, sai ka sa buƙata. Idan sirrin kasuwa ne za ka yi da shi, sai ka sa jami'un nasi, ko kuma ka rubuta da ainihin hausarka yadda za ka gane, Allah ka kawo mana jama'a na kasuwa. Idan ka rubuta wannan sirri kamar haka, to idan na kasuwa ne za ka yi, sai ka samu ƙasa ta gidan turwa wacce take turwar ta shahara, sai ka ɗan balbaɗa a cikin takardar da ka rubuta. Sannan kuma a kowane gari kake, sai ka samu ƙasar kasuwar garin wacce take ita ce kasuwa babba, wacce duk garin kasuwar ta fi kowace kasuwa girma, sai ka samu ƙasarta, sai ka zuba a cikin wannan rubutu da kai a farin takarda. To insha Allahu idan ka aikata wannan sirri kamar yadda aka yi haka, sai ka samu farin zare, sai ka shirya layin takarda ta koma laya. Idan ka shirya ta ta koma laya, to insha Allahu sai ka zo sai ka yi mata ɗan baki wanda za ka iya rataya ta. Sai ka zo a daidai cikin shagonka inda ƙofar mutane ke shigowa, to sai ka zo daidai nan wajen sai ka rataye wannan laya. To insha Allahu idan ka aikata wannan sirri haka yanda muka gaya maka, to insha Allahu Allah zai tattaro maka mutane.
Kasuwarka inda kana yi ba ciniki, to insha Allahu wannan sirri in ka aikata shi kasuwa za ta dawo, za ta zanna kamar yadda ka santa ko ma fiye da yadda ta kasanta. A duk yadda kuke gani wannan sirri, duk idan muka yi ƙoƙari muka fito muku da sirri, to mun fito muku da shi ne ba domin cewa wai gashi nan a jaraba wai so ɗaya a gani ba. A'a, duk sirrin da za mu ba ku mun jaraba shi, mun ba da an jaraba, domin shi duk abin da za ka yi, ka yi nagari. To muna ƙoƙarin kamantawa mu ba ku sirri babba domin ku cimma burinku kuma. Kamar yadda kuke gani kuma idan za ka yi aiki da wannan sirri a ɓangaren soyayya, to za ka iya rubuta shi kamar yadda ka gan shi a haka a daidai tsakiya inda kake gani an sa buƙata, to a daidai nan wajen sai a samu ainihin sunan macen da ake so. Idan aka sanya shi a tsakiya, to sai ka faɗi sunanta tsakiyar wannan hatimi da kuke gani, ka sa sunanta. A misali, kana iya sanya sunan Balkisu a misali kenan, sai ka sa Balkisu, Allah ka bani Balkisu. To idan ka rubuta shi a haka, sai ka je ka naɗe kai laya. To sannan idan kai wannan laya, sai ka samu kogo na tsamiya, sai ka je a nan ciki nan za ka sa wannan layan. Idan baka samu kogon tsamiya ba, to kana iya samun kamar kogo na dutse ka sa wannan laya. Idan baka samu kogo na dutse ba, to shi mai wannan sirri ya yi izini, amma dai sai in an samu waɗannan an bincika biyun nan ba a samu ba, to ana iya sanyawa a cikin kogon sirri. To idan aka sa a cikin kogon sirri, idan a soyayya ne, sai a samo gero ko alkama ko dawa ko shinkafa, abin da dai ya fi maturwa sauƙin ɗauka, sai a samu kamar gwangwani ɗaya, sai a je daidai gidan turwa inda turwa ke fitowa, sai a zuba ma turwa wannan hatsi ko gero ko dawa ko alkama da niyyar cewa ga sadaka ta nan akan buƙata ta ta wance. To insha Allahu wannan sirri akan soyayya shi ma sai ka ba wani labari. Sai dai ka ji ana cewa wane ko wani abu kai ma wance, da can ba ta son ka kuma yanzu gashi ta juyo ta dawo babu wanda take so a duniya sai kai. A haka ke ma ba a bar ki baya ba. Idan saurayinki ne yake maki haka haka, to kina iya aikata mashi haka, shi ma ki sa sunan shi a tsakiya. Ko kuma a mijinki ne kin saba kuna soyayya, ƙila yanzu sai ya shigo maki da wani sabon tsari irin yau da kullum ya gaji da ke, to kina iya aikata mashi wannan sirri. 'Yan uwa, a riƙe waɗannan sirrurruka da ake baku, sannan kuma a rinƙa taimakon 'yan uwa waɗanda ba su samu ba su ma su samu. Saboda duk wanda ya ce shi kaɗai zai yi aiki da abin nan, to gaskiya bai taimaki 'yan uwanshi ba. Saboda mu ma inda mun so sai mu ɓoye, sai ka zo da manya-manyan kuɗi mu baka, ko kuma ma mu ƙi baka mu aikata maka sirrin kawai, ka ba mu kuɗin ka tafi. Amma saboda ganin cewa yanzu duniya ce kowa mai buƙata ya samu, to muka fiddo shi domin a sauƙaƙa ma al'ummar Annabi, kowa ya samu sauƙi. Mai iya aikatawa ya aikata, wanda bai iyawa ya sa a aikata mashi. Kamar yadda kuke gani, don mai ƙarin bayani Ga lambar waya nan kamar haka, zai iya tuntuɓar mu. Wanda kuma yake ba a ƙasar mu yake ba, ba a Najeriya yake ba, to ga code ɗin number mu nan na Najeriya, zai iya amfani da shi sai ya kira mu. Ga mai ƙarin bayani ko masu wata buƙata, to insha Allahu Shehu Bango yana maraba da ku a dukkanin buƙatunmu na alkhairi, Allah shi biya mana. Daga nan muke taƙaita wannan bayani. Akwai sururruka da ke fitowa nan ba da jimawa ba insha Allahu. Idan ka gani ka rinƙa subscribe domin kada a baka labari. Akwai sururruka da ake ta ƙoƙarin fitowa da su, to in baka da subscribe to wataƙila ba kai ba ne ba za ka ƙara ganin wannan gida sai an ɗau wani lokaci. Amma an kai subscribe, to duk sanda muka ɗora za a haska maka shi insha Allahu. Daga nan ne muke rufe wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shehu Bango TV ya nemi ku maraba. Mun gode, masha Allah.